Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙiyina, ko kuma in ce My Enemy, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy. Littafin da ya samu rubutu daga Asma'u Muhammad Awwal Giyaɗe Asmita, ita ce ta rubuta muku wannan labari mai ɗan karan daɗi, wanda ni Sadiq Namiji wani zan karanto muku shi. Farkon labarin ya fara kamar haka ne: CDS, Chief of Defense Staff, Chief Suraj Mahendra Marka, shugaban sojoji na ƙasar US wanda a baya ya zauna a nan ƙasar mu Najeriya a cikin babban birnin tarayya FCT Abuja. Yana da matarsa guda ɗaya, wato Agent Madam Pabin, jami'ar CID ce, da 'ya'yansu guda uku. Babban ɗansa shine Marshal Mahendra Suraj Mahendra, sai kuma ɗansa na biyu shine Commander Rakesh Suraj Mahendra, sai kuma autarsa Amrisha Suraj Mahendra. CDS Suraj ya rasa ɗiyarsa Amrisha tun tana 'yar shekaru 2 a duniya ta hanyar hatsarin mota da suka yi ita da mahaifiyarta Madam Pabin a hanyar su ta dawowa daga garin Kaduna zuwa cikin garin Abuja, wacce Madam Pabin ita take driving ɗinsu a lokacin. A nan suka samu babban hatsari, an yi nasarar ceto rayuwar Madam Pabin, amma sai dai ita Amrisha, yarinya 'yar shekaru 2, ba a same ta a cikin motar da aka yi hatsari da ita ba. An dudduba ko ina a wajen da suka yi hatsarin, amma an gaza samun ko da ƙyallenta ne, ballantana kuma a gagawarta. Iyayenta sun shiga damuwa sosai mai tsanani, musamman ma na rashin ɗiyar tasu, ko da ma gawarta ne ba a samu ba. Yanzu shekara 18 kenan da faruwar wannan al'amari da ya faru. Shin Amrisha tana raye ne ko dai kan ta mutu? Allahu a'lamu. Sai dai wannan family gabaki ɗayansu ba musulmai ba ne, sun kasance Krista. Gaba ɗayansu jami'ai ne, hakan yasa suke da wani tambari na zanen katun na bindiga a gadon bayansu, daga iyaye har 'ya'ya kowa yana da wannan katun ɗin. Kuma ita ma wacce aka rasa, wato Amrisha, tana da wannan tambarin. Babban burin CDS Suraj shine idan Amrisha ta girma za ta zamo jami'a ta musamman a cikin sojoji, amma kash, lokaci guda ya rasa ta tun tana cikin ƙuruciya, wato tana jaririyarta. Amrisha wasu masu farauta ne suka tsince ta a cikin jeji a yashi a ƙasa, sai da ta yi wajen shekara guda a hannunsu tukunna suka yanke shawaran kai ta gidan marayu ko za a samu iyayenta, tunda dai su har yanzu sun kasa samun iyayenta. A wannan lokaci kuwa iyayen Amrisha har ma sun bar Najeriya sun koma ƙasar US gaba ɗayansu, domin sun saddakar da cewa ɗiyar tasu kawai Amrisha ta riga da ta mutu. Chief of Army Staff Chief Muhammadu Zainuddin Bature yana zaune a nan ƙasar mu Najeriya da ke garin a babban birnin mu Abuja a wata unguwa. Su uku iyayensu suka haifa, daga shi sai ɗan uwansa Sarki Abubakar Zaidun Bature. Mai martaba sarkin ƙasar Jidda kenan, sai ta ukun su Antiyolash, tana aiki a Ministry of Education da ke garin Bauchi. Chief Muhammad Bature, matarsa ta farko ita ce Hajiya Fatima, wacce Allah ya yi mata rasuwa tun a shekarun baya sakamakon haihuwar 'ya'yan biyunta, wato wasu twins da ta haifa. Su ne Major General Razdin MGR da kuma Surgeon Dr. Roshan SDR. Daga baya Chief Muhammad Bature ya auri matarsa ta biyu Hajiya Kilishi, wacce yanzu take zaune da shi da yaranta biyar, dukkansu mata. Ta farko ita ce Minat, sai ta biyu kuma Pinky, sai kuma Ruki da Ummi, sai a watar ɗakin su wato Tini, ita ce ƙaramar cikin su. Hajiya Kilishi ta so ta samu ɗa namiji, amma Allah bai bata ba. Tun akan ‘yarta Tini aka cire mata mahaifa sakamakon matsala da mahaifan nata ya samu. Ta yi kukan rashin samun yaro ɗa namiji, sannan kuma tana baƙin cikin yadda Chief Muhammad yake nuna so da ƙauna wa 'ya'yan biyunsa, duk da dai ba a waje ɗaya suke rayuwa ba. MG Rasdin yana zaune a ƙasar US, a nan yake da aikinsa baki ɗaya. Gidajensa kuwa sun kai aƙalla 10 a ƙasar US. Babban amininsa kuwa shine Marshal Mohandas, ɗan gidan CDS Suraj. Shi kuma SD Roshan yana zaune a ƙasar Egypt, a nan babban birnin su, yana nan a cikin asibiti nashi na kanshi. Sarkin Jidda mai martaba Sarki Abubakar Bature, matansa biyu, babbar matarsa ita ce Maimuna, ana ce mata Mami.
Bata taɓa haihuwa ba, kuma an tabbatar ba za ta iya ɗaukar ciki ba. Hakan ya sa mai martaba ya auro 'yar sarkin ƙasar Nijar kyakkyawa mai suna Maryam Innayo. Cikin ikon Allah, bayan shekaru Innayo ta samu juna biyu. A haihuwa aka yi mata operation, aka ciro mata zankaɗeɗiyar ɗiyar tata mace. Mai martaba ya yi matuƙar farin ciki da jin wannan albishi da aka yi masa, a yayin da ita kuma Hajiya Mami baƙin ciki kamar ma ya kashe ta. Hakan ya sa ta biya wa dokton asibiti, ta biya shi kuɗi akan ya cire wa Innayo mahaifa. Ya tabbatar da ya yi aikin ba tare da kowa ya sani ba. Hakan kuwa aka yi, sannan ta saka aka sace jaririyar bayan ta rufe wa jaririyar baki yadda ba za ta iya yin kuka ba, ta hanyar tsafi da ta karɓo a gurin bokanta. Ta biya maƙudan kuɗaɗe akan aje a bisne jaririya da ranta yadda ba za a ƙara jin labarinta ba a duniya, ta riga ta mutu. Washe gari ranar da jaririyar ta ɓata, washe garin wannan rana ba ƙaramin girgiza kowa ya yi ba, banda Hajiya Mami da kuma doctor, sai wanda ma ya tafi da jaririyar. Iya su ne kawai dai suka san sirrin da suka aikata da almundana, ko kuma in ce zalunci da suka yi. Mai martaba sai da ya faɗi sumamme jin labarin ɓatarta. Ita ma uwar ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, wanda ba za a iya misalta yadda abun ya kasance ba. Mai martaba bayan ya farfaɗo bai yi kasa a gwiwa ba, haka yasa aka yanko ƙaton rago ya raɗa wa ɗiyarsa suna Rima, inda aka ce namiji aka samu Yarima, inda an ce namiji aka samu za a sanya masa Yarima. Amma tunda mace ce an ba ta Rima. Shi kuwa wanda ya sace Rima bai bi maganar Hajiya Mami ba na cewar a bisne jaririyar, lokaci guda imani ya shige shi, haka ya fita da Rima daga ƙasar Jidda a sirrance, kai tsaye Najeriya ya kawo ta. Bai tsaya a ko'ina ba sai a gidan marayu da ke cikin garin Abuja. Yana miƙa ta ya gudu, bai tsaya ba da wani information ba. Lokaci guda aka rasa shi. Kafin ya bayar da Rima, dama ya yi mata zanen tambarin masarautarsu da ke ƙasar Jidda da ƙunar wuta yadda ba zai taɓa goguwa ba. Ba zai taɓa goguwa ba har abada a kan cinyarta. Lap. Antiolas ƙanwa a gurin Chief Muhammad Bature da kuma mai martaba Sarkin Jidda Abubakar Bature, antin su MG Rasdin da SD Roshan da sauran ƙannensu mata. Ita wannan tunda take bata taɓa yin aure ba a rayuwarta. Ta sa aikin boko a gaba, sai tarin dukiya da take da su babu adadi. Ba ta da damuwar kowa a ranta, ba ta da matsalan komai. Ga ta da farin jinin mazajen aure, amma ta ƙi sam. Tana zaune ne a nan cikin garin Bauchi, fantamemen gidan kanta, amma sai dai ta zuba masa masu tsaron a gidan sosai. Antiolas smiling woman, ga son taimakawa mutane da tausayi. Duk sati take fitar da zakka, ko in ce take sadaka, sannan ta sa a raba wa gidan marayu kayan abinci da suturori da kuɗaɗe masu yawa. Mutane har so suke Juma'a ta yi. Da sassafe kafin ta fito gurin aiki ƙofar gidanta yake cika da al'umma, saboda ta saba raba zakka da sadaka. Kwanan ta raba wa gauraye kekuna, gurgaye dai zan ce, ba gauraye ba. Ta raba wa gurgaye kekuna. Antiolas kenan, babu ruwanta ita, kowa ma nata ne, babu wanda take kyama. Kuma insha Allah muna sa ran kwanan nan za ta fito da zaɓin, za ta fito ta nemi minista a matsayin shiyan Bauchi, wato ta nemi dai mukamin minista. Babban gidan marayu da ke cikin garin Abuja, a ciki akwai mutane da yawa waɗanda suke kai kawo, manya da ƙananuwa, kowa yana ta harkar gabansa kamar gidan prison. Duk suna sanye ne da kaya iri ɗaya a jikinsu, wasu kuma daban. Babu halin fita ko ina, babban gate a tsare yake da wasu manya-manyan masu tsaro. Idan kun ga marainiya ta fito daga cikin gidan nan, to sai dai kan an samu wasu masu kuɗi suka zo zaɓar yarinya da za su ɗauka ko a matsayin 'yar aikinsu ko kuma a matsayin wani abu daban, wato ko sun 'yanta ko kuma an dai yi wata yarjejeniya wanda an tabbatar ba za a cutar da yarinyar ba. Su dai ba sa ɗaukar yara sai dai 'yan mata waɗanda za su iya juran aiki. Wata zankaɗeɗiyar budurwa ce wacce ba za ta wuce shekaru 20 ba, tana zaune akan wani ɗan dakali tana wasa da wani siririn sarƙa da ke lanƙaye a wuyanta mai ɗauke da katun ɗin Jesus Christ a jikin. Ta ɗan ƙasan sarƙar zanen cross ne. Idonta a kan sarƙar tana ta jujjuya shi tana kallon shi. Kwatsam kunnuwanta suka jiyo mata wani ɗan hayaniya ta gefenta. Ɗagowa ta yi da manya-manyan idanuwanta mai ɗauke da zara-zaran eyelashes White eyes ɗinta ne suka sauka akan wata mata wanda yanda take ta dukan wata matashiyar yarinya mai buzuzun gashi irin mai murɗi-murɗin nan, har gaban gadon bayanta gashin nan yake. Yarinyan kana ganin ta kasan irin yaran buzayen nan ne 'yan ƙasar Nijar, kyawawa, kyakkyawa da ita. Budurwar da ke zaune ganin yadda ake ta dukan yarinyan yasa ta tashi da gudu ta nufo wajen, cikin sassanyar murya ta ce, "Haba ke kuwa Anti Salma, mai taimaki ne kike da dukanta haka?" A fusace wacce aka kira da Anti Salma ta juyo tana kallon ta a kaskance ta ce, "Ke baiwar Allah, ki kiyaye ni, ki kiyaye ni wallahi, bana son shishshige. Shin da kika taso rama mata dukan zaki ne ko menene?" Baiwar Allah ta yi murmushi sannan ta ce, "Anti Salma, me yasa ma ba kya tausayin yar amana ne? Ki dubi halin da take ciki, kurmiya ce ba ta iya yin magana, don Allah ki rinƙa yi mata uzuri, kin ji?" Salma ta ce, "Ke baiwar Jesus, domin dai ba zan ce miki baiwar Allah ba tunda dai ba ki haɗa hanya da musulunci ba. Shegiya." Lumshe idanuwa baiwar Allah ta yi, sai ga zafafan hawaye, a hankali ta buɗe su da sassanyar murya ta ce, "Anti Salma, ina ganin mutuncinki, na roƙe ki kar ki sake kirana da arniya saboda ina sallah, ina azumi, ina karatun Alkur'ani mai girma, ina nisanta kaina daga aikata sabon Allah. To me yasa zaki rinka ce min arniya?" Kwashewa da dariya Salma ta har da tafa hannaye biyu sannan ta ce, "A fuska musulunci, a zuciya kuma kafirci. Idan ke ba arniya ba ce, me zai sa ki rinka yawo da sarkar Jesus a wuyanki? Saboda kin raina mutane hankali ko? Ko kuma in ce ki raina mutane hankali?" Girgiza kai baiwar Allah ta yi tare da faɗin, "Ba haka ba ne Anti Salma, tun ina ƙarama nake ganin wannan sarƙa a wuyana. Duk da ban tashi a gaban iyayena ba, amma na san a lokacin da na rabu da su na yo wayo, kuma waɗannan sarƙa daga wajen su ya fito. Saboda haka zan ci gaba da adana wannan sarƙar har Allah ya bayyano min da iyayena su kasance a tare da ni." Salma hararta ta yi sannan ta ce, "Ga dukkanin alama iyayenki ba musulmai ba ne, shi yasa suka sanya miki sarƙa mai ɗauke da cross ɗin Jesus Christ a jiki." Jesus Christ. Ta ja dogon tsuka tare da barin wajen. Bayar Allah sun koyar da kanta ƙasa kawai ta yi tana faman zubar da hawaye, domin duk lokacin da aka ci mutuncin iyayenta ko aka ci mutuncinta jin baƙin ciki take har cikin zuciyanta. Ji ta yi wacce take tsaye a gefenta ta rungumo ta sosai, ita ma tana zubar da ƙwalla lokacin da ta kalli tana kuka. Baiwar Allah ɗagowa ta yi tana kallon ‘yar amana wacce ta rungumo ta a cikin tausayawa, ta ambaci sunanta cikin sassanyen murya ta ce, "'Yar amana, ki haƙuri, komai lokaci ne, kin ji? Ki daina kuka. Mu ci gaba da haƙuri, Allah yana sane da mu kuma insha Allahu zai kawo mana agaji a cikin lamuran mu. Kowa ya tsane mu a cikin gidan marayun nan, ni suna ɗauka ta a matsayin ba musulma ba, alhali ba haka ba ne. Ke kuma saboda Allah ya yo ki kurmiya shi yasa ke cin zalinki, ki haƙuri, kin ji ko? Ina tare da ke duk tsanani duk wuya, ba zan taɓa rabuwa da ke ba, ke yar amana ta ce, kin ji?" Ita ma yar amana ɗagowa ce tana kallon baiwar Allah, babu bakin magana sai hawaye, amma tana jin duk abin da ake faɗa, ba ta dai iya maidawa ne kawai. Baiwar Allah hannu ta sa tana gyara sumar kan yar amana wanda ya tarwatse, gashin yayi buzu-buzu duk ya biya nannaɗe gashin, kana kallo ka san yana buƙatan gyara. Ita kuma baiwar Allah gashin ta tsantsi ne da shi har gadon baya, baƙi ƙirin sai sheƙi yake yi. Kana kallon ta ka tabbatar da cewa wannan buzuwa ce daga Nijar. Suna tsaye suka ji wata mata tana cewa, "Ko kuma fa masu fararen fuskoki, me kuke a nan? Ana ta kiran sallar magariba, ku wuce ku je ku koma ɗakunan ku." Baiwar Allah riƙe hannun ‘yar amana ta har sun fara tafiya matar ta kira sunan baiwar Allah sannan ta ce, "Idan kun je ki sa ‘yar amana ta yi sallah, kar ki janye ta ta koma ƙabilan da ba nata ba, kin ji ko?" Baiwar Allah ɗaga kanta kawai ta yi alamar to, saboda matar ita ma ɗaya ce daga cikin shugabannin gidan marayu. Da hawaye a saman fuskar baiwar Allah suka shige ɗakinsu. Suna shiga kuma ta shiga toilet ta yo alwala sannan ta fito ta tura ‘yar amana ita ma ta shiga domin ɗauro alwala. Kafin ta fito kuwa baiwar Allah ta shimfiɗa musu sallaya sannan ta cire wannan sarƙa da ke wuyan ta zura ƙaton hijab tana jiran fitowar ‘yar amana. Tana tsaye ita ma ta fito ta saka hijab ɗinta, a tare suka yi sallah kamar yadda suka saba kullum. Suna idarwa baiwar Allah ta ɗauki Alƙur'ani mai girma ta soma karantawa, ita ma ‘yar amana tana zaune akan sallaya ta zuba wa baiwar Allah idanuwa. Ba halin yin magana amma tana ɗaukar komai a ƙwaƙwalwarta. Da haka har baiwar Allah ta kammala sannan ta ɗauki wannan sarƙar nata ta sanya a wuyanta gudun kar ya ɓata. Saboda tana tunani ta sanadiyan wannan sarƙa za ta samu iyayenta. Nokin aka fara musu a ɗakin, da hanzari baiwar Allah ta zo ta buɗe, mika mata flask ɗin abinci aka yi sannan aka wuce. Ɗakuna ne a cikin gidan ba na wasa ba, ga sunan manya-manya. Kowane ɗaki aƙalla mutane ne da dama, sun kai mutum takwas a ciki. Idan breakfast za a yi, kowa zuwa gurin babban dining yake yi.
A nan ake hallaruwa, kowa ya kama kujerar zamansa a jeru da doguwar tebul a gaban kowannensu, yadda kowa zai ajiye plate ɗinsa a sa musu abinci. Haka idan rana ta yi. Daddare ne kawai sakamakon duhu ya fara shiga ba a barin kowa ya fito daga cikin ɗakin shi, hakan yasa ake zuwa kowa a bashi abincin darensa a ɗakin. Kullum a cikin wannan rayuwar ake. Baiwar Allah tun tana shekaru 3 aka kawo ta, sai da ta yi shekaru 2 a gidan nan kafin na aka kawo 'yar amana, ita kuma tana jaririya. Dalilin da yasa baiwar Allah da 'yar amana suka shaƙu saboda tun lokacin da 'yar amana take jaririya ake baiwa baiwar Allah rainonta. Lokacin babu wasu mutane sosai a gidan. Da haka ne suka tashi, shi yasa 'yar amana take kallon baiwar Allah a mazauniyar 'yar uwarta ta jini, saboda ita ta tashi ta gani take kulawa da ita. Wanka da wanki da komai har yanzu baiwar Allah ita take yi mata. Wanka ne kawai yanzu ta daina yi mata saboda ta girma, amma hatta wurin kwanciyarsu ma ɗaya ne tun suna yara ba su rabu ba. Yanzu baiwar Allah tana da shekaru 20 a duniya, ita kuma 'yar amana tana da shekaru 15 a duniya. Kuma duk a cikinsu babu wacce ta san sunanta na ainihi. Tun lokacin da aka kawo baiwar Allah ta manta sunanta, idan aka tambaye ta sunanta sai dai ta yi shiru. Hakan yasa duk wanda zai kira ta sai dai ce baiwar Allah. Da haka sunan ya bi ta, kuma har yanzu ba ta iya tuna sunanta na ainihi, ko kuma in ce bata ma sani ba. 'Yar amana kuma wanda ya kawo ta aka tambaye shi sunanta ya ce musu 'yar amana sunanta, kuma ya sanar musu cewa da haka za ana kiranta har ta girma. Shi yasa ita ma ta tashi babu suna sai dai 'yar amana. Haka rayuwar 'yan matan nan guda biyu yake gudana a cikin gidan marayu abun tausayi. Kowa ya raina su, ana yi musu kallon ƙasƙantattu, wasu suna zargin cikin shegen su aka yi aka zubar da su aka kawo su wannan gida. Wasu kuma suna faɗin 'ya'yan 'yan gudun hijira ne aka tsinto su, domin dai ga dukkan alama dai kan ba su da galihu. Duk da dai duka wannan wanda ka kalle shi a wannan gida lalura ne ta kawo shi. Ba san cewa ɗaya daga cikin su ɗiyar shugaban sojojin ƙasar US ba ce, wato CDS, ɗaya kuma ɗiyar mai martaba sarkin ƙasar Jidda ba ce, kuma jikar mai martaba sarkin Nijar, ɗiyar ƙanin Chief of Army Staff na Najeriya. Baiwar Allah da 'yar amana. Story by Asmita. To, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin littafin nan mai suna My Enemy, wanda ya samu rubutu daga Asmita 'yar mutan Bauchi. Haka ne ko na faɗa daidai ko ban manta ba, ko giya ɗaya Bauchi ne ai ba Jigawa ko? Ta. Asma'u Muhammad Awwal Giyaɗe, wato Asmita, ita ce marubuciyar wannan littafi mai suna My Enemy, wanda a Hausance ake cewa maƙiyina. To, mu koma cikin labarinmu ba tare da ɓata lokaci ba. Kiran asubar farko akan dodon kunnen baiwar Allah wacce take zaune akan sallaya tana jan carbi a hankali tun ƙarfe 2 na dare bata koma ta yi bacci ba. Kullum sai ta tashi ta yi sallar dare tana roƙon Allah ya kawo musu mafita a rayuwarsu. Tashi ta yi a hankali ta ɗosa na mazaunanta a bakin gado tare da kai hannunta akan 'yar amana wacce take lulluɓe da mayafi. Cikin sassanyen murya baiwar Allah take ambatan sunanta. 'Yar amana, 'yar amana, 'yar amana, ki tashi ana kiran sallah, kin ji ko? Ganin 'yar amana bata motsa ba yasa ta haura saman gado gaba ɗaya ta ɗago ta tare da yaye mata mayafin da ta rufu da shi. Jin yadda jikinta ya ɗau zafi ga rawar sanyi da take yasa baiwar Allah ta tsorata ta zazzaro ido waje tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yar amana, me ya same ki? Wayyo, zazzaɓi ke samun ki? Bari na duba mu gani, kin ji? Me ke damun ki? Yaushe zazzaɓin ya fara? A ruɗe baiwar Allah ta sauko ta nufi wurin da jerin kayansu suke nan, ta fitar da wasu kaya daga cikin jaka tana faɗin ina tunanin akwai sauran magani, Allah ya sa na samu, wayyo ‘yar uwata bata da lafiya. Ita kuwa 'yar amana tana kwance sai rawar sanyi take, gaba ɗaya ta fita hayyacinta, kana ganin ta ka tabbatar tana cikin rashin lafiya mai tsanani. Baiwar Allah tasowa ta yi jiki babu ƙwari tana tsaye ta kai hannuwa ta riƙo kunkuminta tana sauke numfashi cike da tausayawa ta ce ‘yar amana, ban samu magani ba, gashi yanzu idan na je tambaya ba lallai ma mu samu ba saboda sau ɗaya ake ba mu magani a wata, idan ya ƙare kuma shikenan. Amma ki kwantar da hankalinki, zan je na gwada tambaya. Tana kaiwa nan ta juya ta nufi hanyar fita, kai tsaye ofis ɗin shugabansu ta nufa. Tana zuwa ta tsaya gaban ƙofar ofis ta kai hannuwa a hankali tana nokin ƙofar. Jin shiru ya sa ta tura ƙofar ta shige ta kuma rufe ƙofar har gabanta saboda doka ne wata ta shiga ofis ba tare da permission ba.
Ba a shiga. A nan duk wasu abubuwan da ake da buƙata suke nan. Ta fara bincika ko ina tana neman akwatin magunguna. Har gari ya fara wayewa, da ƙyar ta samu akwati, ta buɗe ta a hanzarci, ta ɗauko pakin na paracetamol da maganin ciwon kai ciki, kuma maganin har da maganin ulcer, domin gaba ɗaya daga ita har 'yar amana ulcer ne ke damun su sakamakon rashin samun isasshen abinci, ko kuma dai mu ce cuta kawai da yake damun su sakamakon irin rayuwar da suke yi. Tana gama jidan magani ta juya za ta bar ofis, kwatsam ta tarar da ogansu yana tsaye ta bayanta, wanda yanzu zuwansa zaro ido baiwar Allah ta so mai tana haɗiyar yawo da ke ga wani zufa da yake gangaro mata. Buɗan baki ta yi za ta yi magana, a walce mutumin ya ɗaga mata hannu alamar ta yi shiru. Yana yi mata wani irin kallo ce, "Baiwar Allah, kin shigo hannu barauniyar da na daɗe, ko in ce ɓarawon da na daɗe ina farauta, yau gashi ta faɗo tarkona. Baiwar Allah, baiwar Allah, shin kin san hukuncin yin sata a cikin ofis?" Baiwar Allah shiru tai tana kallon, tana tunanin yadda za ta kubuce a hannun wannan azzalumin mutumi, domin dai mutumin baya da imani. Ya juma yana neman ta da lalata, amma ta ƙi bashi haɗin kai. Dama yana neman yadda zai yi kama ta da laifi, yau kuma gashi ga ita. Katse ta yi daga dogon tunani da ta faɗa tare da cewa duk wacce aka kama ta yi sata, to hukuncinta shine a yi mata bulala 50, sannan a yi mata tsirara daga ita sai pant da brassiere, a zagaya da ita a cikin wannan makekin gida na marayu. Kowa da kowa ya ganta ya tabbatar da cewa ɓarauniya ce. In ta shiga cikin mutane a rinƙa yi mata dariya ana kulawa da ita. Yana magana cikin izgilanci, ya gyara tsayuwarsa, sannan ya goya hannayensa a saman ƙirjinsa ya kuma cewa, "To, ya kike gani? Shin kin yadda a yi miki wannan tozarcin ne, ko kuma dai za ki bani haɗin kai sai na ƙyale ki?" Baiwa Allah ɗagowa ta da rinannun idanuwanta waɗanda ta sha kuka da su, ta haɗe hannayenta biyu ta ce, "Yallaɓai, don girman Allah kai haƙuri, wallahi ba komai na zo ɗauka ba illa magani. Yar amana tana can bata da lafiya, ka taimaka min." Cikin rashin nuna damuwa ya ɗaga ƙafafuwansa tare da cewa, "I don't care about damuwata, shine kawai ki bani lokacin ki mu fake." Kafin ya rufe baki, baiwar Allah ta faɗo da gudu ta durƙusa a gabansa tare da riƙe masa ƙafafuwa tana kuka ta ce, "Don Allah yallaɓai, ka taimaka min, ba na son abin da zai zubar min da mutunci na. Ina so na haɗu da iyayena cikin ƙoshin lafiya. Ina so na rinƙa alfahari da ku ko da ba ma tare, saboda tun ina ƙarama kuke riƙe da ni. Kun zamo min tamkar iyayena. Don Allah yallaɓai, ni ƴa ce a wajenka, bai kamata wannan al'amari ya afku da." Lumshe idanuwa yana saukar da numfashi a hankali game da cewa, "Wayyo daɗi, ci gaba da rungume sawaye na, kin ji?" Ya kai hannuwansa ya cafko nata hannuwan ya ɗora a saman AK-47 nasa, ya hura iskar bakinsa. Baiwar Allah ganin hakan ya sa ta fincike hannuwanta da ƙarfi tana ja da baya. Murya na harhaɗewa ta ce, "A'uzu billahi. Allah Ubangiji ya tona asirin ka yallaɓai." Ta tashi ta bi hanyar fita za ta gudu, yayi saurin riko ta ya manno ta a saman kirjinsa yana zazzaro mata idanuwa tare da ɗora mata yi mata tsawa ya ce, "Ke bari ki ji, a wannan lokacin ƙarya kike ki tsallake tarkona. Duk 'yan matan cikin wannan gida babu wacce ban ɗanɗani kalar zumanta ba wanda dai har alaƙa ta haɗa mu, sai ke da kuma 'yar uwarki 'yar amana. Don haka ba kowa kuka fi ba, dole kuma sai na kusance ku ko ta halin ƙaƙa ne. Yauwa, kamar yadda na mawa saura waɗanda suka yi ta daidai da wanda suka ba da ta ƙarfi da wanda suka ba da ta barazana, duka an yi an wuce wurin. Kuɗin banza ai na gaya miki, duk wanda na riga na sa masa tarko wallahi na riga da na samu, ku kaɗai kuka rage." Baiwar Allah jin ya ambaci sunan 'yar amana ya sa ta dakata da yin kukan na, tana masa wani irin kallo na ƙasƙanci ta ce, "Yallaɓai, duk abin da za ka yi kar ka ƙara sako sunan 'yar amana a cikin maganarka, domin ban ga abin da ta tare maka ba. Ita ɗin yarinya ce ƙarama, dududu ba za ta wuce shekaru 15 a duniya ba. Na zamo mata tamkar uwa, don haka ka yi komai a kaina amma ban da ita. Yallaɓai." Ganin ɓacin rai a fuskar baiwar Allah ya sa ta yi masa ƙwarjini, daidai muryarsa ya ji daidai muryarsa ya yi daidaita muryarsa ya yi sannan ya ce, "Ok fine, yanzu a cikin biyu ki zaɓi ɗaya. Shin za ki amince mun da buƙata ta? In ya so duk abin da kike da buƙata za ki samu a wajena, ko nawa kike so, ko kuma kin zaɓi a fitar da ke bainar jama'a a yi miki bulala sannan a zagaya da ke zigidir?" A jiyan zuciya baiwar Allah ta tana zub da ƙwalla ta ce, "Ban taɓa jin labarin gidan marayu ana yi musu wannan mummunan abu ba sai a nan gidan."
Ni ba zan bi hanyar da zan saɓa wa Ubangiji na ba, domin dai da kunyar lahira gwara ta duniya. Na amince a min hukunci da aka zaɓar min. Insha Allahu idan hukuma ta ji wannan ƙazaman labarin ba za ta bar ku ba, domin kun ci amanar da aka ba ku na riƙon 'ya'yan marayu. Kafin ta rufe baki yallaɓai ya zage ya zabga mata mari yana huci. Ga baƙin cikin ɓata bata amince masa ba, ga kuma ta tsaya masa a gaba sai gaya masa maganganun da ta ga dama take. ‘Yar yarinya da ita, amma har tana da bakin da za ta gaya masa cewar ga yadda za a yi ko kuma ga yadda ya kamata. Cikin ɓacin rai yallaɓai ya zaro waya sai ya kira ma'aikatan gidan. Cikin lokaci ƙanƙani sai ga su sun shigo su biyar duka mata. Ganin bayar Allah ya sa suka ce, "Bayar Allah, me ya kawo ki cikin ofis da sassafe?" Yallaɓai ya sanar musu cewa ku je ku rubuta wannan yarinyar ɓarauniya ce, kullum sai ta shigo cikin ofis ta saci kuɗin tallafi da ake kawo marayu. Yau na zo na kama ta tana ƙoƙarin buɗe akwatin kuɗi, saboda haka ba za mu ƙyale ta ba. Ku fitar da ita waje, ku tara dukan mutanen da suke gidan, za a yanke mata hukunci. Duk maganganun da yake yi kuwa idanuwansa akan kyakkyawan fuskarta, ita kuwa kanta a sunkuye sai zub da hawaye take, hannunta kuwa riƙe da magungunan da ta ɗauka. A cikin ma'aikatan kuwa duk ba su yadda da abin da yallaɓai ya faɗa ba, da ke sun san halinsa. Mayin mata ne, idan mace ta ƙi bashi haɗin kai haka yake mata wannan sharrin, kuma yana sawa a cirewa mace kayan jikinta ne a cikin mutane domin dai ga surar jikinta, sai yake fakewa da wai hukunci. Kasancewar maza ba su aiki a gidan da garaje gaskiya, yawancinsu mata ne, mazan kaɗan ne. Duk gidan marayun nan babu maza, iya zallar mata ne, kuma babu mai fita daga gidan saboda kar a kai ƙorafi akan yallaɓai. Duk abin da yake a ɓoye yake yin sa, baya yadda. Kuma shine shugaban mai kula da yaran marayu, amma yake cin amana, domin duk abin da ke tafiya tabbas su na ciki sun sani. Amma ya za su yi tunda da ya riga da ya zama shugaba a gare su. Ɗaya daga cikin matan ce ta riƙo hannuwan baiwar Allah tare da janta suka nufi waje. Kai tsaye harabar gidan aka fita da ita. Cikin sa'o'i aka kira duk yaran da suke gidan suka fito. Lokaci guda har an hallara a wajen ana son ganin hukuncin da za a yi wa baiwar Allah, domin har an sanar da cewa tana satan dukiyarsu a cikin ofis. Masu jin haushinta suna ji, masu tausaya mata kuma har da hawayensu. Ita kuwa 'yar amana tana can cikin ɗakinsu bata san ma me ke faruwa ba. Ganin har yanzu baiwar Allah bata dawo ba yasa ta yunƙura da ƙyar ta tashi ta nufi toilet. Ta je ta ɗauro alwala, ta zo ta tada sallah. A nutse ta yi sallah ta sanar, sannan ta fara jero addu'o'inta a cikin zuciya tana zub da ƙwalla. Ganin har an ɗau awanni baiwar Allah bata dawo ba yasa ta yunƙura ta fice daga cikin ɗakin. Tafiya take bata ga kowa ba, da ke a saman bene su suke. Sai da ta miƙi dogon kamfan da ke saman bene tukuna ta fara taka matattakala a hankali ta sauko ƙasan bene. A nan ta fara ganin tarin mutane a cushe guri ɗaya. Da gudu ta ƙarasa wajen ganin me ke faruwa. Abun da ya tada mata da hankali shine ganin baiwar Allah a tsakiyar fili ta yi kneel down, ga kwantaccen sumar gashi a kwance a saman gadon bayanta sai sheƙi yake, ga kuma wata zankaɗeɗiyar dorina ajiye a gefenta. Wata inyamurar mata ce, Madan Eniola, ita ce mai yin bulala ɗin. Ta zo ta cire wa baiwar Allah riga, suka ji daga can bakin gate an hura wusir da ke tsakaninsu da gate akwai tazara mai nisan gaske. Wannan wusir ɗin da aka hura shine alamar tabbatar da an yi manyan-manyan baƙi waɗanda suka kawo ziyara wa marayu. To duk abin da ake an hura wusir nan uban kowa shiga taitayin shi yake yi. Yallaɓai yana tsaye takaici kamar zai hallaka shi, saboda ya so a ce ya ga kyakkyawar surar jikin baiwar Allah, domin Allah ya yi mata wani irin baiwa ta halitta, komai nata a tsare yake, kyakkyawa ce ta asali kamar ba 'yar Najeriya ba, ga surar jiki mai kyau, domin ita ba siririya ba ce sannan ita ba 'yar lukuta ba, amma doguwar mace ce fara tas kamar jini zai fito daga jikinta, kana ganin ta zaka rantse da Allah zaka iya ganin jijiyoyin da suke yawo da jini a jikinta. A fusace Yallaɓai ya ce, "Kash, wayyo Allah, ban so an yi baƙi yanzu ba. Ku ɗauke min wannan yarinyar ku kai ta can ɗakin duhu ku kulle ta, kuma kada wacce ta kai mata abinci da ruwan sha sai ta yi regretting abin da ta aikata." ‘Yar amana ganin an ɗago da baiwar Allah ya sa ta tafi da gudu ta rungumo tana kuka. Ita ma baiwar Allah juyowa ta yi tana kuka ta rungume 'yar amana. A ɓoye baiwar Allah ta ware tafin hannun 'yar amana ta damƙa mata magunguna, sannan ta shafa sumar kanta tare da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki, komai mai wucewa ne. Ni dai fata na ki kular mun da kanki. Ga nan magani nan ki je ki sha za ki samu sauƙi, kin ji? Kar ki wasa, ki tabbatar kin sha maganin nan."
'Yar amana duk ta ji abin da baiwar Allah take gaya mata, sai dai kan ba halin mayar mata da martani, sai kawai ɗaga mata kai da take yi. Yallaɓai ne ya To. Bara dai mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na biyu, wanda wannan shine farkon labari, My Enemy, wanda ya samu rubutu daga ita mutan giya ɗai Asmita yawa, wanda ni Sadiq Namiji na karanto muku shi. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko.